Maganar permanent secretary, kuna da gaskiya. So yanzu kuma ku yi adalcin abin da ya kamata. Za mu duba cikin ma'aikata na Mai'adua Local Government, wane ne ya kai matsayin darakta wanda ana iya bashi? In babu wanda ya kai matsayin darakta, waye ya kai matsayin assistant director? Amma sai fa wanda zai iya. Bai yiwuwa a ɗauko permanent secretary a ajiye shi, a bashi aiki ya rubuto memo, bai iya. Tunda shi ba ma wakiltar kanshi ba, ba wakiltar kwamishina ba, yana iya ma wakiltar gwamna a wani taron.
Gwamna Masari ya amince da bukatun mutanen karamar hukumar Mai'adua guda huɗu cikin biyar da suka nema a wurin shi. Gwamnan ya bayyana haka ne a fadar gwamnatin jihar Katsina a yau Laraba 9 ga watan 11 shekarar 2022, lokacin da mutanen karamar hukumar Mai'adua suka kawo mashi gaisuwar bangajiya da zuwan shi Mai'adua a jiya Talata, tare da roƙon wasu bukatu da suke da shi. Daga bisani gwamnan ya amince da guda huɗu cikin biyar da suka gabatar masa. Da yake gabatar da jawabin shi bayan sun gabatar da jawabinsu, Gwamna Masari ya ci gaba da cewa.
Kuma Mai'adua. To bari in fara da na farko, godiya ce, ni ma na gode. Saboda abin da ya fi wahala a rayuwa shine wanda aka yi wa ya ce ya gode. Shine komai wahala. Saboda Allah ya san yadda ya ɗan adam. Shi dama an ce ga dai malamanmu nan. Innal insana li rabbihi lakanud. Shi dama ba a samun shi a yawan godiya, amma an same shi a yawan ɓarna. To wannan wanda ya zo har ya ƙetare wannan ya zo ce maka ɗin ya gode, to shi ma ya fi ka cancantar godiyar. To shi ma wajibi ne a gode mashi. Na biyu, ni ina da tarihi na nawa na Aminu Bello Masari, wanda in Allah ya bani ikon in rubuta shi, ko Allah ya ba ikon wani ya rubuta shi, ina da rai da hankali. Wato Mai'adua tana ɗaya daga cikin abubuwan da zan sa. Wasu daga cikin ku nan ba su sani ba. Yayin da muka taho gwamnatin farar hula ta 1992, ina kwamishinan ayyuka da hanyoyi da gidaje da kuma transport, sufuri. Yayin da abokin aikina na kwamishina na ma'aikatar lafiya ya samu matsala wadda har ta sa ya bar gwamnati, to ni aka ba in haɗa da nawa ministry ɗin da kuma ma'aikatar lafiya in riƙe har sai lokacin da gwamna na wannan lokacin ya naɗa sabon kwamishina wanda zai anshi wannan aiki. Ɗaya daga cikin abubuwan da na yi shine na fara gyaran babban asibiti ta Katsina. Har lokacin da muka zo yanzu, wannan gate da aka rushe, dama ni na sa aka yi shi lokacin ina kwamishinan ayyuka kuma mai kula da ma'aikatar lafiya. Kuma na assasa ginin asibiti, General Hospital ta Mai'adua da ta Kafur. Alhaji Ɗanladi Kanawa inda yana nan, Shine muka ba shi kwangilar gina OPD na Mai'adua Local Government General Hospital. Don a lokacin, tun wannan lokacin an samu fara samun ƙarancin kuɗi, sai muka ce za mu riƙa abin da ake cewa stage construction. Misali, maimakon ka ce ka ba da ginin asibitin Mai'adua gaba ɗaya, kuma kai ba kuɗin gare ka ba, to sai ka ɗauki gini ɗaya da kuɗin da ke ka sai ka gama shi, sai a amfani da shi. To shi sa muka fara ba da OPD na Mai'adua Local Government ga Alhaji Ɗanladi Kanawa, da OPD na asibitin Kafur ga Alhaji Muhammadu Sanusi wanda ake cewa Rahusa. Tsallake ta uku mun yi ta ƙarshe tukun. Maganar permanent secretary, kuna da gaskiya. So yanzu kuma ku yi adalcin abin da ya kamata. Za mu duba cikin ma'aikata na Mai'adua Local Government, wane ne ya kai matsayin darakta wanda ana iya bashi? In babu wanda ya kai matsayin darakta, waye ya kai matsayin assistant director? Amma sai fa wanda zai iya. Bai yiwuwa a ɗauko permanent secretary a ajiye shi, a bashi aiki ya rubuto memo, bai iya. Tunda shi ba ma wakiltar kanshi ba, ba wakiltar kwamishina ba, yana iya ma wakiltar gwamna a wani taro. Kuma saboda halin rayuwa, za mu so a sa ma'aikaci, kuma ma'aikacin ya kasance wanda yake da sauran lokaci a aikin. Domin in ba mu wuce wannan sa ran ba, sai ka kawo wani mutum don a bashi wannan albashin, don ya ritaya da wannan albashin, sai ci gaban ya ƙare a kan shi ba a Mai'adua ba. Saboda haka sai an daure domin gudanar da abin da ya kamata ma dole sai an daure. Wahala gare shi, musamman yadda ɗan adam yake mai yawan son kanshi. In ka ɓullo mai ta nan, ya ɓullo maka ta nan. In ka ɓullo mai ta nan, ya ɓullo maka ta nan. To saboda haka akwai wannan, saboda haka shi Garkuwa yana nan around, a kira head of service ya kawo mana menene seniority list na ma'aikatan gwamnati daga Mai'adua Local Government. Da a ce ana iya ɗauko ƙarami a bashi, yaranku da suka yi magana jiya da harshen Turanci da natsuwa da kamala, da sai mu ɗauko wani daga cikinsu ya perm sec. Wannan ya gwada cewa a Mai'adua ɗin akwai mutanen da yake in dai aka cire son zuciya ana iya kawo su wanda kuma za su iya yin aiki. Magana hanyoyi da Garkuwa ya yi, na farko bai fayyace cewa shin rural feeder roads ne, wanda in rural feeder roads ne, ga ɗan majalisar ku nan, duk program ɗin da za a gabatar ko ake gabatarwa under rural feeder roads yana hitowa ne daga ƙarƙashin constituency project. In kuma hanyoyi ne wanda suka haɗa wani babban gari da babban gari wanda jiha take ɗauka, to shi ma ya kamata a yi cikakken bayani, domin garuruwan da ka faɗi ba sanin su dai ba. Na fi sanin garuruwan da suke, ai ba nan za ka yi bayanin ba. Saboda shi yanzu ana ƙoƙarin kasafin kuɗi.
Akwai wato kamar akushi guda ko ƙwarya guda da ake yi na maganan wato development na roads, na hanyoyi, ƙarƙashin Ministry of Works.
Gwamnan ya ci gaba da cewa roƙon da kuka yi na a baku famanan sakatare da na General Hospital da hanyoyi da kuka nema na shiga karkara na amince, sauran kuma ina baku haƙuri, idan Allah ya kawo sabuwar gwamnati sai ta yi maku. A jawabin kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina, Right Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo, ya nuna godiyarsu ƙwarai ga Gwamna Aminu Bello Masari a bisa yadda ya karrama su ya amsa goron gayyatar su a ƙaramar hukumar Mai'adua a jiya. Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo ya ci gaba da cewa.
Abin da Allah ya yi, mai girma gwamna mai amsa ne. Wannan ta sa mutanen mu sun ƙara jajircewa kuma sun ƙara ɗaukar alƙawarin insha Allah za su ci gaba da ba da goyon baya, kuma za su ci gaba da shiga sawu da lungu ganin cewa an ƙara tabbatar da wannan zuwan namu, da musamman a ce ranar zaɓe Allah cikin ikon shi da rahaman shi ya samu ga wannan ƙaramar hukuma, amma mun shiga mun taya maƙwabtanmu. Ba don komi ba, niyyarka da yadda kake tafiya da gwamnati, in Allah ya yarda mun san cewa Allah zai maka sakayya akan wannan niyya taka, domin mun sani an yi abubuwa da yawa ko shugabanni da yawa da nan da wasu wuraren, amma ɗabi'unka ba kowa yake da su ba. Shekarunka da yanayin da ka ratso abubuwa ba abin da ba gani ba, amma kullum kalmarka shine a yi gaskiya, kalmarka shine a ajiye abu inda yake a yi adalci, kalmarka shine kada a yi haɗama ta rayuwar duniya, domin haɗaman nan ba ita za ta ɗaurar da kai ga yadda kake zato ba. Gare mu wanda ya samu dama ji yake ya haye ko kuma a shi ya yi ƙoƙarin tara abin duniya da shi da 'ya'yan shi. To ina son tabbatar da al'umma halayya irin ta mai girma gwamna haka take. Kullum yana abu yana barwa Allah ya san rayuwar shi a nan Allah take. Kuma alhamdulillah ya san jiya, ya san yau, ya san gargajiya, ya san zamantakewa al'umma.
Shi ma da yake nashi jawabin, Galadiman Daura, hakimin Mai'adua, Alhaji Diddiri Ahmad Diddiri ya ce.
Tun farko farkon shigar ka takara, mai martaba Sarkin Daura mana bayanin halinka. Ya tabbatar kai mutumin kirki ne, mutane ba su fahimce ka ba. Amma wannan shekaru jama'a da sun fahimci halinka. Wannan tafiya da ka yi jiya, ka halarci wannan yaye ɗalibai a Mai'adua, babban nuni ne ga irin kyakkyawan halinka na tafiya da duk wanda ka san da shi, kana tare da shi, ba ka watsar da shi ba. Hali ne mai kyau, kuma shi ne nuna kirkinka. Kuma ayyuka da ka yi wanda mun gani, mun san wahalolin da ka yi, musamman kamar da ake bayani zuwan wannan rashin tsaro da irin kuɗaɗen da suke tafiya a kai. An yi ayyuka ba kaɗan ba. Kuma ka damu da wannan tsaro, kuma mun sani a damuwarka ka bugi ƙirji hatta kasuwanni duk ka rufe, kuma muka yi. To wannan abubuwa ne wanda ke nuna irin abin da ke zuciyarka. Ɗan siyasa zai yi wahala a ce zai kalli kasuwanni ya ce ya kulle su, ba za a ci su ba, za a ci ba. Amma saboda ka san wannan shine a mafita ta a'ala, ita ce mai kyau ga talakawa, ka daure ka faɗi wannan magana, ka sa wannan doka. Mu a ƙaramar hukumar Mai'adua, da muna da aljanna muna baka aljanna da mun baka. Amma mu ba wani abu da za mu yi bayan addu'a. Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye ka. Allah ya biya dukkan buƙatunka na duniya da na lahira. Kuma Sai kai haƙuri. Mutumin kirki shi ake kaiwa kuka kuma ya biya buƙata, kuma aka gane buƙatu, sai kuma kaga waɗansu buƙatun sun bayyana. Wannan shi ne magana ci gaba.
Mai girma gwamna, a madadin mutanen ƙaramar hukumar Mai'adua, muna ƙara jaddada goyon bayanmu gare ka, kuma Allah ya sa ka ida wa'adin mulkinka lafiya. Tawagar ta mutanen garin Mai'adua ƙarƙashin jagorancin Honorable Ya'u Umar Gwajo-Gwajo tare da dukkan masu ruwa da tsaki na ƙaramar hukumar Mai'adua da iyayen ƙasa da limamai da sauran al'ummar yankin. Taron ya samu halartar shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jiha Honorable Bature Umar Masari, DG New Media Alhaji Al'amin Isa, SSA Haruna Musa, SA Alhaji Abdulaziz Mai Turaka, SA Sabo Musa. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.